من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Idan ban manta ba, za mu tashi sabon babi a littafinmu na Muwaɗɗa na Imam Malik. A yau za mu tashi a babi na 8 ne daidai, shine babu ma ja a fi Ummul Qur'an. Idan kana riƙe da wannan littafin na Muwaɗɗa, bugun da masallacin nan suke da shi, sai ka buɗe shafi na 44 daidai. To kuma za ka zo kan daidai hadisi na 185, a kai za mu tashi. Idan mutane ba su manta ba, na faɗa masa cewar babi za mu yi akan abin da ya zo kan uwa ta Alƙur'ani. Idan muna bayani kan Ummul Qur'an, muna bayani ne akan Suratul Fatihatul Kitab, kamar yadda hadisan da za mu karanta za su yi mana bayani. Don muna bayani ne akan Suratul Fatiha, to kuma tunda muna bayani ne akan sallah, to bayani muke akan karatunta a cikin sallah. Idan mutum ya duba mazahib guda uku, ita ce Malikiya, su Hanabila da kuma Shafi'iya, gaba ɗaya sun yi ittifaƙi kuma sun haɗu akan karatun Fatiha wajibi ne a kowace raka'a ta sallah, da farillarta da kuma nafilarta. Ba ma maganar wajibi ba, farilla ce. To amma idan mutum ya duba mazahib na su yan Abu Hanifa, to su kuma wurinsu shine wato karatun Fatiha ba farilla ba ce, amma wajiba ce. To shi sa lokacin da aka rasa ta, ba a rasa komai a sallar ba, sallah tana nan a daidai. A bayanin da muka yi a baya, abin da yake wajen ra'ayi na shi Imamu Abu Hanifa shi ne ita sallah duk lokacin da aka karanta ko da wato wasu harafai ne cikin aya ko kuma aya guda, to su abin da suke kallo shine wato wannan sallar ya zama ya halatta. Na ɗan yi shuru ne saboda na ji wasu suna surutu. Shi kuma surutu a irin wannan bigiran bai da ma'ana. Da haka idan mutum na da magana da zai faɗa kuma ya ga tana da mahimmanci, tunda ana karatu, ina kallon zai yi kyau a fita waje sai a ɗan tattauna ta a gurin. Tabbas magana mai ma'ana, mahimmanci za ta iya bujurcowa, wanda ba haramun ba ne a tattauna ta, amma yana da kyau a fita waje a yi ta, zai fi dacewa. Ok, to ai na faɗi shafin, shafi ne na 44 a littafin nan, that is 44, kan nan kuma hadisi na 185 za mu tashi. To kamar da nake mana bayani, abin da yake a wurin su wa ɗan Abu Hanifa shine karatun Fatiha wato wajiba ce, amma ba farilla ba ce. To shi yasa za a iya yin sallah babu ita. Kuma sun dogara ne da hadisi na Abu Huraira na musi'u salatuhu, wanda hadisi ne muttafaqun ala sihhatihi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa masa a cikin hadisin shine shi wannan musi'u salatu da aka ce ya kabbara, aka ce sun maƙara ma ta yassara ma akan alqur'an. To suka karanta kuma abin da ya sawwaka gare ka a Qur'ani kenan, ka karanta wani abin da ya sawwaka shi kenan. To kuma abin da ya sawwaka suka ce to baka zuwa kuma ka tilasta wani sai ya karanta wannan ko wannan. To sai suka dogara da ita, duk da akwai ruwaya ta Rifa'a ibn Rafi wanda Abu Dawud da shi kuma ya rawaito, wanda shi ma the same hadisi ya na musu salatu. To shi kuma aka fito da abin karara, aka ce sun maƙara bi Fatihatul Kitab. To wala Allah da sun yi waye sun kalli ruwayar, ina kallon ba za mu zo kan wannan maganan ba. Amma dai na faɗi wannan ne saboda ku ji cewa lallai su mazhaba ta Abu Hanifa ba sa kallon karatun Fatiha farilla ce.
Suna kallanta a matsayin wajibi ne. Na san wasu suna ta kallo na ne bambancin kuma farilla da kuma abin da yake wajibi. Wato wajibi yawanci abu ne wanda aka wajabta maka yinsa, shi in aka bar shi to an aikata laifi, amma kuma ba ana nufin yana zama sharaɗi ba, kenan yana zaman karan kansa ne. Ita kuma farilla wata aba ce wacce take in aka rasa ta ce shi kuma wannan ibadar da ake so a yi an rasa ta. To shi kuma kamar rukuni ne a cikin sallah. To naka idan ka ce wannan abin wajibi ne, to yin sa wajibi ne, barin shi kuma zunubi ne. To amma kuma ba wai yayi illa ga sallaka ba. To amma ita kuma abin da yake farilla ne, wato wani lokacin barin ta din ba kuma ya zama maka zunubi, amma yana sanya ibadar da za ka yi mata karɓuwa. Kenan sai ka ne sake ta gabaki ɗaya. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'ala. To bari mu shigo cikin hadisin akan wannan. Malik ya cewa dafni Yahaya an Malik an al-Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub muwar khiraqi ko shi ne ke cewa anna Aba Sa'idin, ya ce Abu Sa'idin maula Amir ibn Quraiz, wato yantaccen bawa ne na Amir dan Quraiz wanda yake ba Quraishi ne shi wannan. To shi ne ya bashi labari, akhbarahu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nada Ubay ibn Ka'ab, shi manzo Allah ya kira Ubay ibn Ka'ab wa huwa yusalli, Ubay dan Ka'ab yana sallah, manzon Allah ya kira shi. Falamma faraga min salatihi, lokacin da ya idar da sallarsa shi Ubay ibn Ka'ab din, wato ko falamma faraga min salatihi menene lahiqahu, to kuma sai ya riske shi. Fa wada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadahu ala yadihi, to sai manzon Allah ya ɗaura hannunsa akan hannun shi a Ubay ibn Ka'ab din. Wa huwa a lokacin yuridu yana nufin ayya khurja min babil masjidi, lokacin manzon na nufin ya fita daga ƙofar masallaci. To faqala sai ke cewa da shi Ubay dan Ka'ab din, ya ce inni la arju, ya ce ni ina kwaɗayi da kuma fatan Allah ta khurja min al-masjid, a ce baka fita daga masallaci ba hatta ta'lam, har sai ka san wata suratan, wata sura ma anzalallahu fit taura, wanda Allah bai saukar a cikin attaura ba, wala fil injil, bai kuma saukar cikin injila ba, wala fil qur'ani, bai kuma saukar a cikin qur'ani ba, a mithlaha kwatankwacinta. Ina fatan manzon Allah yake faɗa masa wannan magana shi Ubay dan Ka'ab din. Yace a faja'altu, sai na kasance a ubuqi fil mashi, sai na rinka dan daƙirewa wajen tafiya, na ƙin sauri dan manzon Allah ya riƙe hannu kuma suna ta tafiya za su je wato su fita daga masallacin. To kuma sai sallallahu alaihi wasallam ke gaya masa, ya ce ina fatan kada mu fita daga wannan masallacin face na sanar da kai ka san wata sura wacce wannan surar ba a taɓa saukar da ita cikin attaura ko injila ko kuma ƙur'ani kwatankwacin ta ba, babu. To shi kuma sai ya ga manzon Allah ya riƙe hannunsa sallallahu alaihi wasallama yana ta tafiya zai kai shi a fita. To shi kuma sai ya dinka daƙile tafiya domin fatan a faɗa masa wannan wato sura. Ya ce ya yi haka ne raja a zalika, wato kwaɗayin a faɗa masa wannan alƙawarin da aka yi masa. Sun maƙultu, kan nan sai na ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, a sura allati wa attani, ya Rasulullah, wannan sura kuma da kamar alƙawari fa, don ya ga an kusa fita. Ƙala sai magana ke cewa kaifa taqra idza ta sala, ya kake karatu in za ka buɗe sallah? Ƙala sai Ubay yake cewa fa qara'atu alaihi alhamdulillahi rabbil alamin, sai na karanta masa suran nan wadda ta fara da alhamdulillahi rabbil alamin, ko kuma wanda aka ambaci alhamdulillahi rabbil alamin a ciki, hatta ataitu ala akhiraha, sai da na zo ƙarshen ta, ala akhiriha kai ko sai da na zo ita ƙarshen surar. Abin da ya faru kenan. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, to sai manzon Allah tsira da mace tabbata a gare shi yake cewa, ya ce hazihi sura, ya ce wannan ita ce sura, wa hiya sab'ul masani, ita ce dai wannan ayoyi guda bakwai wanda ake kai komo a kansu, wal qur'anul azim, kuma ita ce qur'ani dai mai girma, allazi uditu, wanda aka ɗauka aka bani, ita ce dai suratul Fatiha.
Ita ce ya sanar da shi. Wannan shine hadisin. To bari mu ɗauko bayaninsa, maybe mu ɗan kalli hadisin kuma mu ga abin da yake faruwa. Wato akwai ruwayoyi iri-iri, ina fata an fahimta. An ka kalli hadisin nan ƙararra, za mu ce da kai hadisi ne mursal, domin shi Aba Sa'idin wanda ya rawaito hadisin shine Maula Amir ibn Quraish, wanda ya rawaito hadisin daga wajen shi Ubay ibn Ka'ab. Kaga ai bai riski Ubay dan Ka'ab ba. Wasu ke ganin kuma kamar yana ba da labari ne kamar yana gurin akai, kuma shi bai riski manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To kuma sai suke kallon wannan Aba Sa'idin din ai bai riske shi ba, duk da a cikin maganganun akwai bayanin da yake nuni kamar Ubay ibn Ka'ab din ne ba shi labari. An gane? Idan mutum ya kalli can ƙasa inda shi Ubay yake cewa faja'altu ubti'ul fil mashi thumma qultu, kan nan sai na ce. To kaga wanda yake bada labarin nan waye kenan? Ubay dan Ka'ab. Sai suke ta kallon kamar ta yi wannan ƙarshen ya nuna cewa ya ji magana daga wajen Ubay ibn Ka'ab. Amma duk ruwayar a cikin dukkanin muwaɗoɗi, wato za mu ce da ku hadisi ne wanda yake mursal, gaskiya akwai inqita'i a ciki, dan bai ce Ubay ya bashi labari ba, yana ba da labarin abin da ya faru da Ubay ne da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. To kuma idan ka duba cikin Sahih Bukhari zaka ga irin wannan hadisin shi, ina fata an fahimta. Amma shi kuma daga shi ma Aba Sa'idin, amma shi kuma Ibn al-Mu'alla, shi ma wancan ruwayoyin daga Aba Sa'idin Ibn Mu'alla ne, shi kuma ruwaya ta Imam al-Bukhari, kuma kissa sai ta tsaya kan Abu Sa'id ibn Mu'alla. Kusan irin wannan kissa daidai abin da ya faru ga Ubay ibn Ka'ab, shi kuma ya faru ga Abu Sa'id ibn Mu'alla. Shi ma yana cikin masallaci, manzon Allah sallallahu alaihi yana sallama, manzon Allah ya sallama, ya ce da shi assalamu alaikum. To shi kuma bai ansa ba, wato har sai da ya idar da sallarsa, amma ya gaggauta sallar sai ya idar. To kan nan kuma sai ya samu sallallahu alaihi wasallama, sai yake masa wannan tambayoyi. Aka kawo kusan kissa daidai irin wannan, amma akan shi Aba Sa'idin ibn wa Mu'alla. Shi Aba Sa'id ibn Mu'alla sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma Abu Sa'id Maula Amir ibn Quraish, shi kuma ba sahabin manzon Allah ba ne. Da haka ba mutum ɗaya ba ne, kowane ne daban-daban ne. To kan nan ka ɗauko ruwaya ta Imam Tirmidhi da su shi ruwaya ta Nasa'i da kuma Ahmad ibn Hanbal, za ka ga shi kuma irin wannan ruwayar shi kuma ta zo da wata siga wacce take siga ce mai cikakkiya, za mu ce da ku kamar isnadin an koro shi, amma cikakken isnadi ne. Don shi kuma daga Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub ne, an abihi an Abi Huraira radiyallahu anhu. To shi kuma sai ba da wannan kissa ta Ubay ne ibn Ka'ab, shi Abu Huraira radiyallahu anhu. Ina fata an fahimta. Kun ga dai ala ayi halin kawai za mu ce a dunkule shine kissan nan ta faru. An gane me nake nufi? Ta faru, duk da mun sa akwai maganganun malamai wajen ruwaya ta Ala'i ibn Abdurrahman ibn Yaqub an abihi. Wani suna kallon wato hadisansa akwai matsala a ciki, domin musamman suna zarginsa wajen wannan ruwayar Ala'i an abihi akan ruwayar idan ta safa Sha'aban falami fala ta sumu, to idan Sha'aban ta kai tsakiya kada a azumi. Ina fata an fahimta. To wasu akan wannan suke kallon kawai ba za a karɓi hadisinsa ba. Wasu kuma suna kallon a'a, shi Ala ibn Abdurrahman siƙa ne, shi ma Abdurrahman ibn Yaqub shi ma siƙa ne, amma ruwayar Ala'i an abihi shi kuma akwai matsala a cikinta. Wallahu tabaraka wa ta'ala alam. To kuma bayan wannan kuma akwai wani hadisi ma na Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub an abihi an Abi Hurairah din, misalin da yake cewa manzala ke cewa la adri hudud akafaratu li ahliha amla wala adri zarqan nan ana biyu na amla. An gane? To shi ma sai suka ce na daga cikin ruwayoyinsu wanda yake malamai suke masa illa, domin ka ce bai san al-hudud kafaratu li ahliha amla ba. To shi kuma akwai hadisi na Ubada ibn Samit wanda manzala ya fito karara ya tabbatar da cewa al-hudud kafaratu ne li ahliha. To shi kuma nan gurin ya nuna bai sani ba. Ina fata an fahimta. Amma kamar shi Ibn Hazm yana inganta hadisin Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub, kuma ko hadisin idan ta safar Sha'aban fala tasumu, to.
Shi abin da yake kallo kawai ba ana nufin daga rabin Ramadana ba za ka yi azumi gaba ɗaya ba ne, domin ka ga idan ka ce dan ta safar Sha'aban fa la tasumu, ai kuma Aisha radiyallahu anha ta faɗa mana manzala sallama ba lokacin da yake yi ta azumi irin ne watan Sha'aban, kuma kana yasilu wato Sha'aban ne da Ramadan, yana ma ne sada su. To kuma ka ce in ta kai tsakiya ba a azumi, kuma gashi yana sada su, ai ba zai iya sada su ba face in yana ne azumi har bayan tsakiyarsa. To amma shi abin da Ibn Hajar ya tafi akai sai yake ce a'a, ana nufin nisfu Sha'aban ne ba a azumtarsa, ba ana nufin wai sauran Sha'aban ba. Da haka shi kwana 15 na Ramadana shi ne ba a ne azumta. Da haka sai yake kallon hadisin yana nan a nan shi Sha'aban ɗin shi ne ba azumta, yana kallon hadisin sai yana nan a matsayin ingantacce. Ina kallon wannan babu gidan wannan ne a bayanin ba ne kawai dai mun faɗa ne saboda maganganu kan shi Ala ibn Abdurrahman an abi wanda muke ta kallon waɗannan ruwayoyi. Amma dai ala ayi halin a dunkule wato wannan hadisi ne ingantacce kawai. To kuma kamar da wani malami ke faɗa shi ne waɗannan maganganu za mu ce ya tabbata ga waɗannan sahabbai guda biyu, ya tabbata ga Ubayyu bin Ka'ab, kuma ya tabbata ga shi Aba Sa'id ibn al-Mu'alla. An gane? Duk da kuma cewar abubuwan sun faru wani Allah a lokuta daban-daban, amma gaba ɗaya tabbata gare su. To kuma duk waɗannan abubuwan zai iya faruwa ga wancan kuma ya faru ne ga shi wannan ɗin. Ina fata an fahimta, domin kowace ruwaya ta nuna alamar inganci da kuma ƙarfi. Domin abu Imam Bukhari ya rawaito ɓangare na Aba Sa'id ibn Mu'alla, shi kuma wannan ai mun samu su Imam Nasa'i, Tirmidhi da kuma su Ahmad bin Hanbal da sauransu sun kawo hadisin da isnadi wanda yake ne muttasili, wanda ya kai ga shi Ubay bin Ka'ab din daga Abu Huraira. Wannan ya nuna cewa duk abin nan ya tabbata. To sai dai bari mu ɗauko maganganun cikin wasu abubuwa, domin a wancan ruwayar da muke karantawa, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan shi Ubay bin Ka'ab ya zo sai ya tambaye shi yake cewa menene ya hana ka an samun batun na kira ka? Kada a wasu ruwayoyin shine sallama ya kamar da na faɗa muku a can, ko kuma shi manzon Allah bai amsa masa ba, shi bai amsa manzon Allah sallama ba sai da ya idar. To da ya idar sai ya samu manzon Allah ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Sai manzon Allah ya ce wa alayka, kai ma haka. Ku gane wa alayka ansa sallama ce, ba wai kafiri ake ansawa da ni da wa alayka ba. Na san da yawa muna wannan kuskura, mun ɗauka cewar kawai idan ka ce da mutum wa alaika to kuma baka ansa masa ne ka mai da shi kafiri ba ne. Ba haka ba ne, manzon Allah yana ansa sahabbansa da ni da wa alaika, kama a irin wannan bagiran ya ce assalamu alaika ya rasulullah, ya ce wa alaika, kai ma haka. To amma abin da ya faru a wancan gabar, ita Aisha radiyallahu anha ta ji sallamar da suka yi, to kuma sai ranta ya ɓaci, sai ta mayar da mummuna, domin sun ce assalamu alaika, sai ta ce wa alaika samu wal la'ana, to kai ma mutuwar to kuma duwar waɗanda kuma tsinuwar Allah ya tabbata akan kuma zalla ce a'a, ita abin da shari'a ta ce wa idza huyitum bi tahiyya fa hayyuni bi ahsani minha aw rudduha. Haka idan aka miki irin wannan sallama kawai ka ce ne wa alaika, idan da Yahudi ma sallama ka ce ne wa alaika, kenan ka maida masa ne abin da zaka in da gaske cewa ya assalamu alaika ka ce wa alaika, ka maida masa ne. To tunda su Yahudawan suna zuwa sai su kawo maganganun cikin wani abu, to shine aka maida wa alaika. Ban san ko an gane me nake nufi ba. Da haka shi yasa in kun duba, ina ganin Abdullahi bin Abbas ne a wata magana ke cewa la idan da Fir'auna zai zo ya mun sallama ya ce zan ansa masa. An gane me nake nufi? Da haka ba laifi ba idan har da gasken abin da ya faɗa sallama ce kuma bai yi ta a ɓoye-ɓoye ba, wannan babu laifi mai da masa sallama, sai dai baya halatta.
Ya shay'un ne min kalamin nas. Ai da can in su kuma suna mutane ne sallama a cikin sallah, to kuma daga baya sai aka hane su, sai aka ce to yanzu babu wani sallama, babu magana a cikin sallah. To shikenan daga nan sai kuma aka saukar da hafizu ala salawatu wa salatu wusta wa qumu lillahi ne qala ta ce fa umirna bis sukuti wa nuhina anil kalami. To sai aka umarce mu da yin shuru, kuma sai aka hade mu yin magana. Wannan ma'arufi ne. To wala Allah akan wannan dalilin shi ya ki ansawa, shi Ubay bin Ka'ab, amma dai ko kuma a ba su ido bin Allah a wancan ruwa duk ba su ansa ba. To amma sai sallah suna ke cewa ba ka da masaniya faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa istajibu lillahi wa lirasuli idza da'akum lima yuhyikum. Yace ku ansa wa Allah da manzansa idan suka kiraye ku zuwa ga abin da zai raya ku. Yace wallahi ya rasulullahi la a'udu abada, har abada ba zan ƙara maimaita wannan abin ba. Kenan duk wanda ka kira ni a cikin sallah zan ansa. To sai aka fito masa da ayar ta fito a fili. To shi yasa wasu malamai suke cewar wato wani abu ne da yake banta idan manzon Allah ne ya kira a cikin sallah sallallahu alaihi wasallama, to shi kuma ana amsa masa. Duk da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa in wace ita sallah ana shagalta da ita ne, kuma an haramta yin magana a ciki ko kuma sauransu. Ina fata an fahimta. Domin shi wancan mutumin ma da ya dawo daga cikin sallah ya zo ya samu sahabbai, ai ba wai magana ya musu ba can ba. Ina fata an fahimta. Atishawa ne yayi wani yayi, shi kuma a cikin sallah sai ya amsa masa, sai ce ya rahamakalla. Ta ga addu'a yawa wani a cikin sallah, amma duk da haka sallallahu alaihi wasallama ya ce ba ta halatta a yi wata magana a ciki. Shi yasa kuke kallon ko da wajen mai kiran sallah an ce faƙulu mithla ma yaqulu mai mu'azzin, duk abin da mai kiran sallah na faɗa ka faɗa. Ko kana cikin sallah kamar da Ibnu Hajar yake faɗa cikin Muhalla ɗinsa, ko da kana cikin sallah sai ka ji ana kiran sallah, to za ka faɗi daidai abin da mai kiran sallah ne yake faɗa. Amma akwai abin da kuma magana ce. An gane me nake nufi? Misali in ya ce da kai hayya ala salati, a gane me nake nufi? Kai kuma ba za ka ce la haula ne wala quwwata illa billahi ba. Ina fata an fahimta. Ya ce ba za ka faɗi wannan gujiran ba, don kuma wannan kada an sa masa ne, amma za ka iya ta kai ma hayya ala ne salati ɗin a cikin sallah, wallahu a'lam. To wayannan abibaɗai su dai sahabbai dai ma'arufin riga sun sani cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya hane su da yin magana a cikin sallah. Sai dai har manzon Allah sama ya bar duniya, ina fata an fahimta, har manzon Allah sama ya bar duniya mun samu ana dan yi wa mutum magana in yana sallah, sai dai ba a haramta yi wa mutum magana in yana sallah ba. Ina fata an fahimta. Aisha radiyallahu anha tana sallah na kusufi, wata ta zo ta same ta har take tambayar ta me ya faru, sai ta nuna mata sama. An gane, cikin sallah ta ɗaga kanta ta ce aya, sai ta girgiza kai ta ce aya. Wannan duk bai zama laifi ba idan ya kasance kai wa mai sallah magana akan maslaha. Shi yasa Ibn Ajabar ke cewa idan mai sallah ba zai magana ba sai dai idan maslaha ce ta al'umma. Baka cewa ka ga wani tashin hankali kuma ka ce saboda kana sallah ka ne kai shiru, kuma baka fahimci me ake kira sallah ba. An gane me nake nufi? Kana sallah kuma sai ka ga wani yaro zai fada ne rijiya, ko ka bar gurin, ko kuma in akwai wanda yake kusa da gurin ka ce kai yaro kaza zai fada ne, juya ki ɗauka, saboda wannan kuma abu ne maslaha ce ne ga al'umma. To shine abin da Ibnu Abu ke faɗa, wannan babu laifi mutum ya magana a cikinsa. An gane? In kuma kai shiru har yaron ya halaka dan kana tunanin kana sallah, to kuma kaga a nan gurin za ka ɗauki alhaki kai ma na kaga abin da ya kamata kai gyara ba kai gyara a cikinsa ba. To sallallahu alaihi wasallam sai yake faɗa masa ya ce wallahi ba na maimaita wannan abin har abada. Wannan da ya faɗa manzo Allah haka, to shi ne manzo Allah ya riƙe hannunsa da hannunsa. Kuna tare da ni? To kuma sai ya riƙe shi, sai suka rinka tuwa. Wannan kaga alama ce ta ƙauna. Da a ce mutum ya riƙe hannunka kuna tafiya haka, ai kaga ai alama ce ta ƙauna. Shi suka ce babu laifi babba yawa ƙarami, dan ba ƙarami ba ne zai iya kama hannun babba mai ya riƙe akan babi na tarbiyya. An gane? To shi sallallahu alaihi wasallam babba ne ga kowa, to kuma sai ya riƙe hannun wa Ubay bin Ka'ab. Ba ma wannan ba, bayan babba ne ya girma Ubay ne ibn Ka'ab. To sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙe hannunsa. To shi kuma saboda kwaɗayi na magana da manzon Allah ya faɗa masa yake cewa ina fatan. To wannan ina fata za ku gani cewa magana ce ta mai da al'amari zuwa ga Allah. Kaga sai kuma na so ya faɗa masa ne, amma kuma infazin abin da qada'in sa yana hannun wa Ubangiji. To kuma sallallahu alaihi wasallam dama an ce da shi la taqulanna li shay'in inni fa'ilun ne Zalika ga da manzala ba an hana shi ma ɗaukin alƙawari sai in ya ce insha Allah. To shi ne sallallahu nake cewa to ina fata da kwaɗayi a ce ba za ka fita daga masallacin nan ba sai na faɗa maka wata ayar da a cikin Attaura, a cikin Injila da cikin Ƙur'ani ba a taɓa saukar da irinta ba. To kwaɗayi na shi Ubay ibn Ka'ab, to ko kuma a basa irin girman Allah a wancan ruwaya, sai ya riƙa daƙe da tafiyar don yana son ka in ma manzan Allah ya manta ya tuna, domin baya iya riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To a wata ruwaya sai da aka je bakin ƙofa sai ce ya Rasulullahi, abin da kai mun alƙawari. To kuma sai fatan manzan Allah ya tabbata, dan bai fita din ba sai da ya faɗa masa. To sai ke ce da kai wace kura ce kuke buɗe sallah da ita? Sai ya karanta masa suratul Fatiha. To daga nan wasu malamai suka ce karatun suratul Fatiha wajibi ne a cikin sallah, kuma da ita ake buɗe sallah. Kenan in an karanta wata sura kafin ita suna kallon ma ba fara ma sallah ba. Shi yasa wasu malamai suke kallon idan da mutum zai karanta sura kan nan kuma daga baya zai karanta Fatiha, suna kallon yayi kuskure a haka, domin abin da manzala ke cewa da wace sura kuke buɗe ne sallah, ku kalli abin da muka karanta a nan gurin. An gane ne nake nufi? Kaifa taqra idza ftahta sala, ya kake karantawa in zaka buɗe sallah? Sai Ubay bin Ka'ab sai ya karanta menene? Alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ga ƙarshen ta. To kuma na biyu, kwata-kwata babu a wata ruwa da ce har da Zabura ba a zo da wata sura irin ta ba, babu wata sura irin ta. To amma ya karanta alhamdulillah, daga nan sai suke ganin cewa a kenan bismillah rahmanir rahim baya cikin ta. Amma wannan baya zama mujradin hujja, don a baya mun riga mun yi wannan karatun na cewa za a iya karatun bismillah rahmanir rahim, an dai sa magana na karanta ta asirance kan nan sai ya bayyana alhamdulillahi rabbil alamin. Domin duk mun karanto hadisai da dama wanda sabo lokacin suna ɓoye ta, suna sirranta ta, ba su bayyana ta. Abubakar, Umar, Usmanu duk an bisa sallah an samu ba sa bayyana karatunta. Mun samu Abu Hurairah ya ja mutane sallah ya karanta mai bismillahir rahmanir rahim a fili bi hadarat.
Kenan babu laifi a kira ta Fatiha kitabi, babu laifi a kira ta ne ko ya haƙuri ba Fatiha kitab ba, ya ce ba za a kira ta da suna Ummul Qur'an, sai dai a kira ta Fatiha kitab dan da ita aka buɗe littafi, amma ba za ka kira ta Ummul Qur'an. Muka ce a'a, Ummul kitab ne ba bai kamata a kira ta ba.
Akan abin da ke sa ce Ummul Qur'an.
Na Ummul Qur'an manzon Allah ya kira ta a nan gurin, shi nake so in faɗa. Manzon Allah ya kira ta da suna Ummul Qur'an, shi kuma Ibn Sirin na kallon ba za a kira ta da suna ne Ummul Qur'an, sai dai a kira ta kawai Fatiha kitab. To duk manzon Allah ya kira suna, ya kira ta Fatiha kitab, ya kira ta kuma me Ummul Qur'an, amma ba za a kira ta Ummul kitab ba, don Ummul kitab shine Lauhul Mahfuz. Ina fata an fahimta. Amma za ka kira ta da suna mai ummu, da aka ce da kai ummu shay shi da asasu a ce kaza ne. Imamu Shafi'i ya littafi a kira littafi ne al'ummu, wanda yake gaba kewa mutane jagoranci akan abin da yake shine gaskiya. An gane? Ku je ku nemi littafin Imamu Shafi'i, za ku samu waraka sosai akan fiqh na Shafi'iyya sosai.
Allah Ubangiji mana jagoranci. To shine yake cewa to ita ce da wannan surar. Bayan ya karanta ta, wahiyar sab'ul masani, ita ce sab'ul masani. Duk da wasu malamai suna kallon a kamar su Ibn Abbas suna kallon sab'ul masani ba ita bace. Suna kallon sab'ul masani su ne wa'annan surorin duwal din: Baqara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, a Arafi, Amfani. An gane? Wasu suka ce da Tauba, wasu suka tsallake Tauba sai suka sanya suratul Yunus a ciki. Wasu kuma suka tsallake suka sanya suratul Kahf a ciki. An gane me nake nufi? To amma dai a wannan ya nuna mana as-sab'ul masani shine dai wannan me suratul Fatiha ita ce sab'ul masani. To me yasa aka kira ta masani? Sai suka ce na farko akwai dalilai kusan guda uku. Na farko, a kowace raka'a ana sana'i da ma'ana ana maimaita shi. An gane me nake nufi? Domin masaniya ce, an ce Qur'ani al masaniya ne ai, ana maimaita ta kenan tu'adu fi kulli raka'atin. Kuma babu wata raka'a face an maimaita ta. Na biyu suka ce kamar kuma an keɓance ta akan sauran surori. Shi yasa duk a gaban sallah ita ce take gaba. Za ku zo ku tarar ita tana isa akan sauransu kuma babu wata da take isa akan ta. Ina fata an fahimta. Kaga wannan ita daraja ce ta me? Ita ta suratul Fatiha ta kitab. Ina fata an fahimta. Shi yasa malamai sun tafi akan cewa ana maimaita ta a cikin sallah, kan nan kuma tana kunshe da yabo na Ubangiji. Bi ma'ana akwai sana'i a ciki. Ina fata an fahimta. Shi yasa ita suratul Fatiha din ta zama wato a cikin surori kusan tana kan gaba. Domin an yi magana akan suratul Qul huwallahu ahad, suratul wannan ita wannan suratul Ikhlas. Ai mun ji bayani da aka faɗa mana akan ta, aka ce ta'adilu bi sulusul Qur'an, tana daidai da sulusul Qur'an. Qul ya ayyuhal kafirun kuma aka ce ta'adilu rubul Qur'an. Amma da aka zo kan Fatihatul Kitabi aka ce ta'adilu sulusai al-Qur'an. Kenan ta yi daidai da kashi 2 bisa 3 na me? Na Alqur'ani. Mutum ya duba cikin tafsir na Abdu ibn Humayd wanda ya rawaito daga wajen Abdullahi bin Abbas, shi ma kan suratul Fatiha ne. Kuma kaga kenan suratul Fatiha tana da abin da wata irin fifiko akan sauran, sai dai ku gane fifiko ce ta munfi'a, ba wai fifiko ba ce akan siffarta. Domin ku gane Qur'ani gaba ɗaya kalma Allah ce, ita kuma kalmomin Allah ne siffarsa ce, kuma babu tafdili ga wata siffa ta Allah akan wata. Kenan baka zuwa ka ce a wannan tabu, domin idan kana jira kana ce da kai wannan ya fi wannan, kenan wancan ƙasa yake da ni da wancan. Duk da Allah ke cewa ma nansakh min ayatin aw nunsiha, ya ce na'ati bi khairin minha aw mithliha. To me khairin minha fil munfi'ani, amma ba fil siffa ba. Amma a wannan siffar tata tana nan yadda take, siffa ce, kalma ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, amma amfanin ta ga ɗan adam to shi kuma ana samun me bambanci. Duk wani zai maka amfani ɗaya, wani ya ma biyu, wani ya ma 100. Wasu kuma guraren da zaka san bigiran da suke shiga yana da yawa, duk da cewar darajarsu a wurin Allah ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Wannan hadisan da muka karanta kuma za ku iya fahimta na cewa shi Qur'ani akwai wani na fin wani, na fin wani, wani wajen daidaitaka, amma ka gane wannan fi akan amfani ne gare ka kai, ba akan siffanta bi ainiha ba. Ina fa ba shi ne wannan bambancin ba. Ana tare da ni? Yawwa. To shine a nan gurin sai wato yake mana bayani akan ita suratul Fatiha din, yake cewa kuma wal Qur'anul azim, kuma ita ce Qur'ani mai girma ne, ita ce da Qur'ani mai girma. To wasu suka ce to me yasa aka ce Qur'ani mai girma? Sai suka ce a wannan kawai ijmalan aka kawo, dan shi Qur'ani, shi Fatiha ba shi ne Qur'ani ba, aya ce, sura ce daga cikin me? Daga cikin Alqur'ani. To shi kuma Qur'ani mai girma, dan ka fahimci cewa Fatiha fa ita ma Qur'ani ce, dan kada ka bambanta ta ga me? Da Qur'ani. Da haka lokacin da aka saukar da Fatiha ka fahimci Fatiha ita ma aya ce a cikin me? Cikin Qur'ani, sura ce kai cikin me? Alqur'ani. Ka ce wal Qur'anil azim. Wasu ka ce a'a, Qur'anil azim ne, Qur'ani ne girma kina mana ana tilawarta kamar da ake sauran tilawar sauran me? Ayoyi na Alqur'ani. Akwai dai maganganun malamai sosai waɗanda suke faɗa akan wannan ne ba bayanin da muke ta faɗa a nan ba. Ana tare da ni? To da haka ita suratul Fatiha sai ta kasance tana ɗauke da wasu irin darajoji. Akwai mutum ya duba Fada'ilul Qur'an na Ibn Mardawiya, an gane me nake nufi, za ka ga ya tan kawo zantuka domin mafiya akasarin hadisan ba inganta suke ba, amma dai za ka yi sha'awa.
Sallallahu alaihi wasallama, ai kun ga abin da ya faru ga shi da Abi Sa'id al-Khudri lokacin da suka je wani gari, shi suratul shi wani wato dan sarkin garin ko kuma wani a cikin garin ko sarki ne a garin, sai kasance kuma wato kunama ta harbe shi. Kada kunama ta harbe shi, ai duk an rikice, ba Fatiha suka karanta ba, kuma har aka ba su awaki da dama suka ci ma, ɗaya ya ci wallahi shi ba zai ci ba sai ya zo ya tambayi manzon Allah akai sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo sai yake tambayar Abu yake cewa ma mai sanar da kai anna haruqiya, wa ya faɗa maka cewa ana magani da ita? An gane me nake nufi? Wa ya ce da kai ita Fatiha ana yin wannan ruqiya ma ana magani da ita? Magani, wa ya gaya maka magani ce? Sai ce idrabu li bi sahami, ni ma ku bani rabona. An gane sallallahu alaihi shi ma sai aka bashi daga cikin ruba, kuma manzon Allah ya ce inna haqqu ma akhadtum alaihi ajran kitaballah, mafi cancanta abin da za ku karɓi lada a kansa shine littafin Allah. Wannan shi ma za mu zo da bayani a kansa nan gaba, tambaya cikin wannan karatun shi. Amma dai ala ayi halin ku fahimci ita yadda ita suratul Fatiha ɗin take. Tana da ayoyi da tana da sunaye da dama wanda malamai suka kawo. An gane me nake nufi? Wasu suna ganin cewa duk cikin surorin Qur'ani babu surar da take da sunaye da dama kamar suratul Fatiha. Kuma kai ya ishe ta daraja, ita kaɗai ce surar da in kana karanta ta Allah ce da kai da shi kuka raba. Ya ce qasamtu sala baini wa baina abdi nisfaini, nisfu hali wa nisfu hali li ibadi. Haka Allah ya kira ta suratul sala, ya ce qasamtu salata. Wasu ka ce abin da yasa aka ce qasamtu salata akan Fatiha dan a nuna maka cewa ita Fatiha ma ita ce sallah, in ba ita ne sallah ma babu. Sai aka ce qasamtu sala, na raba sallah. To kuma sai ya fara cewa idan bawa na ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai shi kuma Allah ya ce hamadani mi abdi. Arrahmanir rahim, ina fata an fahimta, ya ce asna alayya mi abdi. In ka ce maliki yawmi ya ce majjadani abdi. Ina fata an fahimta. In ka ce iyyaka na abudu wa iyyaka nasta'in, to haza baini wa baina abdi, wannan dalilin bawa na ne. Har za ka ce da siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin, sai ce haza baini wa baina abdi wali abdi ma sa'ala. Wannan da ni da bawa na ne, abin da bawa na ya roƙa kuma nashi ne an bashi. An gane me nake nufi? To ita ce wannan. To shi sa daraja ta tana da me? Tana da wani irin fifiko na amfani ga al'umma. Ita suratul Fatiha ta kitab din. An gane? Allah ya sa mu daga haka. Hadisi na gaba yake cewa wa hadathani an Maliku an Abi Nu'aym, sunansa Wahb ibn Kaysan, ya sika ne shi ma, annahu sami'a Jabir ibn Abdullah yaqul, ya ji Jabir dan Abdullahi da kansa yana cewa man salla raka'atan, duk mutumin da ya salla wata raka'a, lam yaqra fiha bi Ummul Qur'an, wanda bai karanta Fatiha a cikin ta ba, kaga ya kira ta Ummul Qur'an, uwar littafi, yake cewa falan yusalli, to fa bai sallah, amma akwai sharadi, illa wara al-imam, sai dai idan a bayan liman ne. Wannan fatawa ce tawa ta Jabir. An rawaito hadisin nan marfu'i, amma wal mawqufu asah, kamar yadda Imam Malik ya rawaito. An rawaito hadisin nan bayanin har ya kai ga manzon Allah, amma dai mawqufi na cewar faɗin Jabir ibn Abdullah ne, fatawarsa ce. Na farko dai ya tabbatar mana da cewa babu wata sallar take karbuwa sai da me? Fatiha. Kenan sai ka karatun Fatiha sallah ta karbuwa. Amma ya ce duk sallar da ba a karanta a kowace raka'a ba, to malamai suka tafi akan cewa duk raka'ar da ba a karanta Fatiha a cikin ta ba, to wannan raka'ar sai an maimaita ta, ana ilga'in ta. Zaka in liman ne bai karanta ta ba, za a ilga'in raka'a. Idan kuma aka karanta rabin ta bata cika ba, shi ma za a ilga'in ta. In aka ce ilga'i, za a yadda ita a sake sabuwa. Ina fata don wannan raka'ar ne babu ita gabaki ɗaya. To da haka lokacin da aka yi karatun Fatiha, mutum ya gama karatun Fatiha tsaf, amma bai ce gairin magdubi alaihim me wala dhalina ba, ko kuma bai faɗi wala dhalina ba, kenan ba ta me cika ba, to kamar ba a me karanta ta ba ne. Ban san ko an gane ba. To shi yasa su a Malikiya, wanda karatun da muka da ko a baya, shi yasa suke kallon wato duk surar da ka ɗauko a Qur'ani sai ka ne ƙarasa. To wannan shine ra'ayin Maliku, shine abin da ake so, ka ɗauko sura kawai duk in dai kana sallah sai ka ƙarasa ta daga farko zuwa mai ƙarshe, sai ka ƙarasa sura. Duk da mun samu manzala sallallahu alaihi ya karanta suratul Baqara kuma ya raba ta mai kashi biyu a cikin sallah da kuma wasu abubuwa da muka ambata a baya. Amma dai ita suratul Fatiha in ba a cika ta a raka'a ba, to.
Wannan raka'a ta zama kamar ba a yi ta. Ma'ana dole liman ya irga ta. Ina fata ku fahimta. To kenan idan mutum ya yi shakkun bai yi karatun mai Fatiha ba, wal asalin al'adam, asali ba karanta ta ba ne. Ana tare da ni ko ba tare da ni? Yau ba maybe kana cikin sallah sai kuma shakku ya kama ka. Na yi karatun Fatiha ko ban yi karatun Fatiha ba? Abin da yake asali shine mai al'adam, ba kai ba. Akwai abin da asali ka yi, akwai kuma abin da asali mai ba kai ba. Ina fata an fahimta. To shi sa misalin kana shakkun alwalaka ta karye ko bata karye ba, menene asali? Bata karye ba. Domin asali kai alwala ko baka alwalan ba. Yawwa, amma kana tunanin na yi karatun Fatiha ko baka ko ban yi karatun Fatiha ba, menene asali? Baka yi karatun ba, karatun Fatiha daga baya ita kake shakku. Da haka idan ka yi shakkunta a cikin raka'a, to za ka yayar da raka'ar sai ka sa kawo wata mai sabuwa. A wajen malamai na Malikiya sai ka zo ya sujjada ba'adiyya bayan ka yi sallama. To ala ayi halin, abin da Jabir ibn Abdullahi yake gaya mana, sahabin manzon Allah ne. Na ji za ku ji labarin wato musuluntar mahaifinsa. Mahaifinsa ya musulunta lokacin da aka yi menene? Bai atlimi Aqaba ta biyu. Haka ne, a wannan bigiran ma ya musulunta shi. Akwai dogon labari kan Jabir, wasu na kalla a kansa aka saukar da menene aya ta kalala. An gane shi ma shi Jabir ibn Abdullahi kamar ya rasu bai da akibi, amma za mu zo da bayani a kansa shi ma insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi Jabir din abin da yake ƙara nuna mana shine wato amma idan kana bayan liman da to liman shi kuma ya ne ya ɗauke maka. Wannan shine abin da Jabir ke faɗa mana. Amma idan za ka yi sallah kai ala khasati nafsik, kai a karan kanka, to karatun Fatiha ya zama maka wajibi. Idan kuma za ka ja mutane sallah matsayin ka na liman, karatun Fatiha ya zama maka ne wajibi, ba kawai wajibi, ya zama maka farilla, ya zama maka rukuni a cikin sallah, wanda in aka samu raka'a da ba a yi ba, wannan raka'a ta rushe. In aka samu raka'a da bata cika ba, wannan raka'a ita ma me ta rushe. In aka yi shakkunta a cikin raka'a kuma aka kasa rinjayar da an yi ko ba a yi ba, shi ma raka'a ta me ta rushe. A ina kalli a nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna da sauran to tambayoyi? To ai babu kuma za mu iya yi cikin minti 7 ko insha Allah za mu yi a gurguje. Mun dai idar da babu, sai dai yan tambayoyi. Idan za mu tashi sati mai zuwa, za mu tashi babi na 9 ne, babul qira'ati khalfal Imam fi ma la yajharu fihi bil qira'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Allah da ka ce Ibn Hazm ya tafi kan inganta maganar Ala ibn Abdurrahman ibn Yaqub Cewa an abi cewa wannan 15 ga watan Sha'ban
An abi. Ita ce ba za a azumta ba, haka ya faɗa cikin Muhalla ɗinsa.
To shi Ibn Hazm yana da wani dalili ne da ya
Dalilinsa kawai yana kallon Ala ibn Abdurrahman bai ga abin da ya za'ifanta shi ba. Yana kallon kawai siƙa ne. Ruwayarsa an abihi mustaqima ce. Su kuma da suke kallon ba mustaqima ne, suna kallon an samu kurakurai a ruwayoyi. An gani? Wannan shine dai kawai abin da ya tafi a kai, duk da cewa mafiya akasarin malamai mu'asirai sun fi ganin cewa ruwayoyi na Ala ibn Abdurrahman bin Yaqub kamar da'ifai. Amma wasu malamai suna kallon hadisin sa ma ya fi hadisin Abdulaziz ad-Darawardi ƙarfi, wanda Imam Malik ya ruwa da wani. An gane? To akwai maganganu a kai, ina kallon wa'annan malaman hadisi ne za su yi bayani.
Kan makalla wannan hadisin na da Ibn karanta yanzu, ka ce wannan wasu malaman sun ce fatawar shi Jabir bin Abdullah. Wannan magana ta ƙarshe illa wara al-imam ko hadisin gaba.
To shi ma ai kaga na tsaya ne a gurin saboda ba na so mu ja da nisa akan illa wara al-imam. Yanzu misali ko shi Ibn Hazm din yana kallon kawai karatun Fatiha kuma wajibi ne kan kowa, ba kawai kan liman ba. Amma tunda za mu zo kan bayani, kaga ai shi kanshi Imam al-Bukhari a cikin littafin sa al-Jami'u fil qira'ati khalf al-imam ai ya tafi akan wajibi ne ma musu ma sai sun karatun Fatiha. An gane me nake nufi? Kawai ya tafi kan dole ma musu ya karatun Fatiha. Kenan liman ba ya ɗauki a mamu mai karatun Fatiha, ko ya bayyana ko bai bayyana ba sai ya karatun Fatiha. Ka gane? To kaga akwai masu wannan ra'ayi. Amma shi kaga shi Jabir ibn Abdullah na kallon a'a, shi ma su Ibn Taymiyyah haka suka tafi kan ra'ayin, kuma ra'ayi ne mai kyau, shi muke kansa. To za ka yi karatun Fatiha ne idan liman ya sirranta karatu. Ina fata an fahimta. Sannan kuma in ya bayyana karatu ba ka jiyo shi, Kuma za ka iya karatu, amma in yana bayyana fastami'u lahu me wa ansitu, ko za ka saurara ne kai shiru, ya ɗauke maka ita. Amma su suna kallon tunda ce la salata liman lam yaqra bi fatiha, suna kallon kawai tunda an ce ba sallah dole ka karanta. In baka karanta ta ba baka da sallar kai ba. Wallahu a'lam. Wasu kuma malaman suna kallon kawai ita fatihar kawai a yi ta koda su ɗaya ne a cikin sallah, ba dole sai ta bi sauran koyon ba. Kuma na faɗa muku magana ta Imamu Abu Hanifa, wanda shi a wurinsa fatiha wajibi ce amma ba farilla ba ce. Da haka ko ba a yi ta ba sallah tana. Wallahu a'lam.
Kar makalla, an yi tarjihi cikin.
Tarjihi shine kawai fatiha liman na iya ɗauke maka. In dai shi kake so ne, ita muka tafi a kai, liman na ɗauke maka fatiha.
Wala ga wata malam, inda aka ce in ka ga kamar mutum danja za ta yi wa mutum magana kana sallah. To sai ya zama da ko ka yi magana wataƙila ba zai ji ba sai an kamo mutum ko Eh, ok, kai misali kai ne za ka iya zuwa ka kamo.
Sai a ce a kamo shi. Sai ka je ka kamo shi.
Yawa, za ka yi sallama ne kamun ka tafi?
Ba sai ka sallame ba, ai wace da kai ka sallame.
Yawa,
Yana daga cikin kuskure ka zo ka ci wani kawai fita za ka yi, ba ci aka sallame.
In ka dawo kuma za ka
Sai ka wasu malamai suna ganin cewa in dai baka juya wa alƙibla ne baya ba, suka ce wasu ma suna kallon ko ka juya alƙibla baya in ka zo za ka yi binayi akan sallah. An gane? Wasu na kallon za ka zo ka yi gini akan me? Akan sallah. Domin abin da za ka je ka yi wajibi ne akan ita kuma sallah wajibi ne akan da aka bata rushe akan za ka aikata abu da alheri. Amma wasu malaman suna kallon a in dai ka riga kai wannan to za ka dawo sai ka ƙara sabuwar sallah, kai sai ka istinafi ka sake sabuwa. Ni na fi ba da shawarar ka sake sabuwa domin hankalinka ne ya kwanta. Na ba da amsa. Na. Na ɗauka kuna da tambayoyi, ai akwai abubuwan da ban faɗa ba ne ba. Akwai abubuwan kuma da suka ɓuya. Eh? Saboda kun ce a rinka yi a gurguje haka don har haka. Kun ce kun fi gane. Wa alaikum assalam.
Duba ga yanayin falalar Fatiha, yana halasta mutum ya karanta ta sau biyu a cikin sallah saboda
To wasu malamai suna kallon ba laifi ba ne a karanta a yi tikirarin Fatiha. Ka san koren nan ma malamai sun taɓa magana, an ce ni malam ga wani hadisi, na ce ni ma ban sani ba sai na ƙara duba. Aka ce manzon Allah ya yi sallah yana ta tikirarin wata aya har ya gama ta. An gane? Muka tashi ne ya ce da shi ga ta nan cikin sifatin salatin da ni malam kai ka karanta mana kuma na ce na manta. Ka gane me nake nufi? To wasu na kallon ita Fatiha kitabu dan kai tikirarin ta a sallah babu laifi. An gane? Kuma wal haqqu ma ba laifi. Shikenan. Lokaci ya go? To shikenan, Allah mana jagoranci. Akwai wani bawan Allah, ina ganin Dr. Dogo ne, ake ba mu labarin ba shi da lafiya, kuma yana asibiti. Da Allah sai a sa shi cikin addu'a. Wasu ma sun tashi yanzu suka ce za su je su duba shi. Wani bawan Allah ne muna nan tare da shi a Zone 6. Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. Dattijo ne mai ran ƙarfi, mai ƙoƙari. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya. Na san za ku iya sanin sa. Na? Ok, akwai ɗaurin, akwai abin da kuma. Kan nan akwai Nurul Yaqin Islamic Foundation wanda suke plot 268, just opposite Godam Estate a nan Life Camp FCT. Suna gayyatar dukkanin al'ummar musulmi, mazansu da matansu, zuwa ga azumi, wato muhadara ta farko ta wata da za su fara yi. Insha Allah abin da ranar da za a yi ranar Asabar ne, 18 ga watan Zulqa'ada 1442, shine 18 ga watan June daidai, kun san ana tafiya tare duk da ba tare ake ba, 2022, ranar Asabar kenan mai zuwa nan ko? Haka ne? Asabar mai zuwa jibi kenan ake da lacca na ranar Asabar. Kuma akwai na ran Lahadi shi kuma washe gari kenan.
19 ga watan Zulqa'ada da kuma 19 ga watan June, wanda za a yi ran Asabar. A turanci suka rubuta 30 major marriage problems and ways to solve them, wato wasu matsaloli guda 30 ne na aure da kuma yadda za a warware su. Na ranar Lahadi shi kuma akwai Islamic rules of menstruation and postnatal bleeding, wato dokoki da kuma shari'a akan abin da danganci haila da kuma nifasi, shine jinin biki, shine postnatal bleeding. Wanda zai gabatar da wannan wa'azi shine Sheikh Dr. Jamil Yusuf Zarewa. A lokaci shi kuma immediately bayan sallar magariba. Haka sai jama'a su garzaya ranar Asabar da Lahadi ba bayan magariba har zuwa isha, insha Allah tabaraka za a gabatar da wannan gagarumin lacca. Wannan kenan na sanar wannan. Kan nan wani ya ce akwai sako, shi yasa na ɗan ji tsoro saboda bana akwai saƙon da nake ɗan bi sai na samu tabbas. Ka faɗa min akwai wanda aka sace wa ɗansa, ka ce wani malami kaza. To ban samu tabbas ba ne, shi yasa na ɗan ji ɗan tsoro, ban sani ba ko da gaske.
Suna da yawa.
To an ce suna da yawa.
Su 17.
To su 17 an kwankwasa musu.
Sufyan wannan.
An, eh?
Sufyan.
Malam Sufyan na cikin Yarsa.
Yarsa.
Ita ma zuwa ɗauke ta. To an ce shi ma ɗauke yarsa. Ga Malam Sufyan na cikin kuma mutane an ce an kwankwasa musu ƙofofi.
Su ma kwankwasa.
Kwankwasa ƙofofi aka yi, aka fito aka sace 'ya'yansa aka tafi. To gaskiya mu ci gaba da addu'a.
A wani gari, malam?
A
Abuja, Apo.
Apo nan, Apo aka ce an zo a kwankwasa musu ƙofofi. Da aka ci gaba da yin addu'a. Na.
Malam, location da ka faɗa a can.
Location, Nurul Yaqin Juma'at Mosque.
Guda.
A nan Life Camp yake. Sun ce plot 268 opposite Godam Estate.
Don akwai flyer da ake going round da shi kuma Prince and Princess.
Shi jibi ne da safe.
To, kaji akwai wani.
Guda biyu ne, the same thing ne. Ɗaya da safe shine na Prince and Princess.
To, kaji.
Sai kuma da daddare.
Wannan dai wani Godam Estate suka faɗa. An gane? To wayannan mutane da Allah muna roƙon Allah ya dawo musu da yaran su. Wayanda
Malam, akwai wata tambaya mai muhimmanci.
Aina?
Da ka faɗi wannan date ɗin nan, ka ce suna tafiya daidai.
Sai na ce amma ba daidai.
Na'am. A'a, mutane da yawa ana wasu kamar yau Saudiya suna 17. To wasu sai mutane kamar masu yin azumin 13, 14, sai kowa ya ce wai ƙirgan Saudiya zai bi. To mu za mu ajiye sarkin musulmi ne mu koma ƙirgan Saudiya, kowanne za mu ni shi ne.
A'a, ba wanda muke ba za mu bi kirgan Saudiya, muna bin kirgan da sarkin musulmi ya sanar. Da haka ba ma bin kirgan wani, abin da sarkin musulmi ya sanar wannan kirgan ake bi. Shi ne shugabancin ai. Ba za mu ajiye namu ba kuma mu ce za mu bi nasu. Ai wannan shi ne addini, da aka kirgan sarkin musulmi da Allah shi ake bi, ba kirgan Saudi Arabia ba. Allah mana jagoranci. Kuma da Allah wa'annan Allah muna fata Allah ya yi mana wannan bala'i. Mu yi ta addu'a, domin abin da za mu yi addu'a ne, kowa ya tambaye kansa wani laifi yake aikatawa, dan Allah mu daina. Dan ba maki Allah akan laifin mu Allah yake azabtar da mu. Duba laifuffukan mu daina. Kowane ɗan adam yana da wani abin da yake aikata da bai da kyau. Dan Allah mu yi ƙoƙari, in kana guda 10 ka zara ɗaya ka yi tawassuli da shi ka ce na daina wannan Allah, domin waɗannan matsalolin Allah ne